Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To shi kuma wannan sirri, sirri ne na biyu, sirri ne na karya sihiri da tsafi da maguzanci da duk wani abu da ya shafi jifa. Idan mutum ya amfani da shi, insha Allah Allah zai karya masa wannan al'amarin. Mutum yana samo ruwan sama wanda bai haɗu da komai ba. Idan mutum ya tare shi, ko kuma wanda ya zo ta kwano ko ruwan rijiyar ma, idan mutum yana so Allah ya dinga bashi ba tare da shamaki ba, to tsakani da Allah ya samu ruwan sama wanda bai hau kan komai ba, wadda kawai daga sama iya a botikin da ya tara ya zubo, ko kuma iya a kwanon da ya tara ya zubo. Mutum yana iya samun duro ko wani babban botiki mai faɗi ko kuma wasu farantai, sai ya dinga tara da shi. To idan aka zuba, ana samun lemon tsami ne 99. Idan aka samu lemon tsami 99 nan, kowane lemon tsami ɗaya za a karanta mishi Falaki da Nasu ɗaya, za a karanta Asma'ullahi Husna ɗaya, za a karanta ayar Izawaka guda ɗaya. Dama za a yanka lemon tsamin ne gida biyu. In an yanka shi, za a tofa a wannan ɓarayi, za a tofa a wannan ɓarayi, sai a jefa shi cikin wannan ruwan. Wannan addu'ar da zan bayar addu'a ce ta buɗe tauraro, addu'a ce kuma ta tara arziki mai ƙarfin gaske. Don duk wanda yake fama da karayar arziki ko lalacewar dukiya ko watsewar mu'amala, musamman wanda aka tarwatsa mishi maƙiya, masoyan shi, ko kuma matar da ta aka zama ta rasa mijin aure, ko kuma wanda dai duk al'amuran shi sun taɓarɓare, sun lalace, wanda ba zai sha ba, wanda ake ganin an yi rubutu an bashi ba zai sha ba, ko an bashi abubuwa na ice ba zai sha ba, to sai ya faɗa mashi ya siyo wannan lemon tsamin ya zo da shi. Ba wai lallai lokacin da ake tofin sai an jefa cikin ruwa ba, kuma ana iya yin shi a aikawa da mutum ruwan idan ya zamana yana nesa. Domin mu dinga dubawa, wasu mutanen namu zaka ga ba masu son mu'amala da hulɗar rubutu ba ne. To duk yadda ka haɗu da mutum, kai haƙuri da shi a yadda yake. Kowane magani yana yiwuwa ne a abin da mutum ya amincewa. Don haka babu magani ga mai kokwanto. Duk wanda ya kokwanto akan magani, ya haƙuri ya bar shi ma, kar ka mishi. Don haka ba kowane mutum ne in ya zo a ce lallai sai an bashi rubutu ba. To wani ya kira ni akan wannan, to ga sirri mun zo da shi na karya sihiri ga waɗanda suke magana abubuwan da ake ƙonawa kuma sunan lukudi yana wahala. To ga lukudul mal na buɗe hanyoyin arziki da samun ɗaukaka da wadata. Idan mutum ya gama wannan tofi, zai zuba wannan abin a cikin ruwa. Idan ya zuba shi a cikin ruwa, zai samu Nuru Muhammad ya ɗiga. Idan ya ɗiga, sannan zai zo ya karanta Asma'ullahi Husna ɗaya. Idan ya karanta Asma'ullahi Husna ɗaya, zai karanta Falaki ɗaya, zai karanta wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun kafa 11. To daga nan sai a je a samu guri mai tsarki, sai a yi wanka da wannan lemon tsamin. Bayan an yi wanka da wannan da ruwan lemon tsamin, bayan an yi wanka da wannan ruwan lemon tsamin, to mutum zai je ya samu kuma gefen dutse, zai haƙa ya wawuka, zai ce: Allah, yadda ka kafa wannan dutsen ba ranar tashin shi, ba ranar motsa shi. Allah, dukkanin wanda yake ƙoƙarin ya motsa al'amura na, ko ya jefe ni, ko ya min wani abu na sihiri, ko ya min wani abu na makirci, Allah ka kau da makircin shi. Allah, yadda ka kafa wannan dutsen, Allah ka kafa ni a doron ƙasa. Allah ka yi min arzikin da ban san adadin shi ba. Allah ka ɗaukaka ni, ka suturta ni. Mutum da zai yi niyoyin shi irin na abubuwan da yake so, arziki yake nema, zai ce: Allah, wanda duk ya jeho wani abu na jifa ko sihiri, Allah ga ajiya ta nan kusa da dutse, Allah ka jefa kan dutsen, Allah kar ka dawo da shi zuwa gare ni, ko kar ka bashi nasarar samun nasara a kaina. To shikenan, sai ya binne wannan lemon tsamin. Amma ana idan mutum yana son a kan harkar arziki ne, lemon tsamin ana binne shi ana zuba shi a cikin farin kyalle. Idan kuma mutum zai yi don sa mutane maƙiya a duhu ne, ya zamana ya sa su a duhu, duk abin da suka tunkara abin ya ƙi yiwuwa, duk abin da suka so yi Allah ya ƙi karɓar al'amarinsu, duk abin da suke nema ya zamana kawai suna baganniya, sun faɗa cikin damuwa, arzikinsu ya lalace, to sai mutum ya sa a baƙin kyalle, sai ya bismillah, sai ya haƙa ramin nan. Bayan ya haƙa ramin, sai ya binne. To wannan fa bi iznillahi ta'ala, duk wanda ya jefe kan Allah da dare na zuwa, insha Allah wannan jifan ya koma kan shi. Kuma kowane irin sihiri yake kanka, in kayi da safe, to insha Allah dare na yi wannan sihirin Allah ya lalata wannan al'amarin, ya rikita shi, ya barka shi. Domin wannan sirri ne wanda tun zamanin Annabi Musa ake amfani da shi. Sirri ne mai kyau. In aka cire addu'o'in dama kowa ya sani sirrin lemon tsami, kusan mafi akasarin shi Annabi Musa ya amfani da shi don neman tsari daga sharrukan Fir'auna. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sannan sirri na biyu na lemon tsami, Ga wanda Allah ya jarabta da taɓin ƙwaƙwalwa, ko yaro yana ɗauke-ɗauke, ko kuma yaro yana ɗan sace-sacen abu, yana da matsala na daba, ko yana wani abu dai wanda ba a so, ko wanda yake shan giya, ko wanda aka fuskanci yana da matsaloli haka na biye-biyen mata, ko kuma dai yaron da duk nau'ika dai na gagara, ko kuma mutum yana aikata wani abu da yake so Allah ya yafe masa wannan abun kuma ya daina wannan al'amarin. To insha Allahu idan yaro yana da wannan matsalar na gagara wanda an yi an yi gagaran nan ya ƙi dainawa, ko yarinyar da aka samu tana da yawan yawace-yawace, ko kuma mace da ta fuskanci mai gidanta yana da yawan biye-biye na wasu al'amura dai wanda ba masu kyau ba, to insha Allahu ana samun lemon tsami guda uku. Idan aka samu lemon tsami guda uku, kowanne ana karanta mishi ihdinas siratal mustaqim ƙafa uku uku. Idan aka tofa ihdinas siratal mustaqim ƙafa uku uku, to shikenan sai a matsa a ruwan. Aka matsa a ruwa, a ba mu wanda yake da wannan damuwar ya sha. Bi iznillahi ta'ala har abada ba zai ƙara aikata wannan abin na saƙo ba insha Allahu. Haka kuma wanda yake so Allah ya tsare shi daga sharrukan a'ada'i, sharrukan maƙiya, kuma Allah ya mishi arziki ta kowace nahiya, Allah ya ɗaukaka shi ya ɗaukaka darajarsa. Ana samun lemon tsami 99. Idan aka samu lemon tsami 99, kowane lemon tsami ɗaya ana tofa mishi suratul waqi'a iza waqa. Amma wannan fa abu ne na hanyar arziki. To idan aka tofa masa za a zo a yanyanka su gida biyu. Bayan an ɓara su gida biyu, kowane ɗaya kuma za a tofa mishi iza ja'a. Idan aka tofa za a zuba su a cikin, za a samu botiki da ruwa mai yawa, sai a zuba wannan lemon tsamin a ciki. In aka zuba za a samo arziki dubu, za a samo sandar, za a samo biyar rana a ɗan daka su. Idan aka daka su to za a zuba wannan garin a ciki. Kullum da safe mutum zai bismillah sai ya ɗiba ya sha. A ƙasa kuma ƙasan botikin mutum zai samu nau'in kuɗin da yake so Allah ya azurta shi da shi, zai sa a ƙasan botikin. Ba a sawa a baƙin botiki ko mai wani kala face sai farin botiki, musamman in mutum ya samu irin botikin nan na wannan na fenti. Idan kuma wani za ka yi ma za ka aika mishi, ba a sawa a wani nau'in galan sai farin galan. Kuma in ya je shi ma a botikin zai zuba. Ba a sa shi a cikin ƙarfe ko wani abu wanda ya shafi tasa da sauransu, ko da fari ne. To shikenan daga nan kullum mutum zai dinga bismillah yana sha. Ana shan shi ne kwana 19. Abin da ya ragu daga kwana 19 kawai sai a yi wanka da shi. To insha Allahu shi ma in dai hanyar arziki ne, to in Allah da Allah zai ba da arziki madawwami, arziki wanda insha Allahu za a ci a bayar bi iznillahi ta'ala. Dan neman ƙarin bayani ana kira a 08130010609. Kuma da Allah masu yawaita masu tambaya a ya haƙuri, kuma alhamdulillah tambaya tana daga cikin abubuwa na ganewa. Da abin da mutum bai gane ba ko ba zai iya yi ba, ya nemi wani wanda zai yi mishi. Da abin da bai gane ba to yayi tambaya ga wanda ya gane, domin tambaya ita ce rabi na ilimi. Kuma haka shi ma idan mutum bai san abu ba ya ce ban sani ba, to shi ma dukkaninsu nisfi na ilimi ne. Babu wani mutum da zai zama malami face sai da tambaya. Don haka da abin da mutum bai fahimta ba ko bai gane ba a dinga daurewa, kuma ba ta chatin ba, ana kira a waya ana tambaya a kai. Abin da kuma mutum ya ga ba zai iya ba, ya nemi wani wanda yake kusa da shi wanda zai kama masa ko kuma su yi tare. Kuma kada ka zama mai ɓoye sirri, domin sau da dama mukan samu wasu mutane suna faɗin cewa da ƙyar wani ya ba su namba ko da ƙyar wani ya ba su sirrin. To ku sani mu ba mu sa dan rowa ba. Don haka kai ma in ka ji ka watsa ka tura zuwa ga wani ɗan uwanka, irin ladan da muke kwaɗayi Allah ya ba mu, idan ka tura zuwa ga wani masoyinka ko ɗan uwanka da ka ji yana da irin damuwar, to ka sani insha Allah kai ma fa kana da kwatankwacin wannan ladan. Allah ba zai tauye wani abu daga cikin namu ladan ba dan baka naka, kai ma zai baka naka, kamar sadaqatul jariya ne ka aika. Ba mu buƙatar komai daga gurin kowa face addu'a. Don haka da Allah kai ma ka taya mu isar da yaɗa waɗannan saƙuƙuka, kai ma za ka samu lada gwargwadon yadda Allah zai ba mu, kai ma zai baka. Kuma in ya tura shi ma zuwa wani guri, kai ma za ka samu wannan ladan.